Madugu, dugu. Kai, wane kare da buzun kure, sun gama dugu sun gudu, kare su ta kare. Dage na Halima, farmakin su ka jure, gabanka da bayanka sarki Allah ya kare. Sa'a ta kayo babban mai gida, bakaki karya gada, in ka ji araba sai gida a dawa, in ka ki sai da gawarka a kai gida. Ruwa in ya tsami sai akuya mai gemu. Madugu ya damu wanda suka dame mu, wanda suka silar kuntata rayuwa.
Kai, na fahimci akwai abin da wannan ɗawan mai gidan naka yake shirya. Me ya gaya min?
Ni ne. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya baka sarki.
Amin. To, ka gaya min me yake shirya shi wancan mai gidan naka?
Mai gida.
Ok, mamaki ma kake yi?
Da idanuwa na gan shi, na gan shi da idanuwa na. To ka gaya min gaskiya.
Sai mai gida. Allah ya baka sarkin gida. Allah ya baka sarkin gida.
Amin, amin, amin. Gaya min to.
Mai gida, ai shi ya shirya kai kansa da kansa ɗakin duhu. Wallahi ni ban san me yake shiryawa ba ya kai kansa ɗakin duhu. Allah ya baka sarkin gida.
Martaba, martaba, martaba. Ai ko in ka ga mutum yana irin haka a gidan yari, tab, to da lakin fa akwai wani abin da ya kawo shi.
Allah ko?
Allah.
Tabbas kuwa. Dalili kuma mai martaba, an kai duba da yawancin wa'anda ake kaiwa ɗakin duhu, Wa'anda aka yanke wa hukuncin kisa ne.
To. Allah ko?
Allah ya taya ma.
Tabbas wannan haka ne. Wannan maganar gaskiya ce. Kamata ya ka tsaya ka duba ta. Allah ya taya ma. Allah ya taya ma.
Allah ya taya ma. Tabbas maganar nan da suka faɗa haka take. Ka tsaya kai nazari tabbas.
Allah kama ma. A tsaya yi nazari akan abin da ka.
Ku tashi. Ku tashi!
Alabar sarki, sa'a ma.
Na kasa yin bacci. Zuciyata ta kasa samun sukuni sabida Madugu.
Allah ya huci zuciyarka, saraki.
Na ba ku aiki awa 24, amma ban samu sakamako mai kyau ba.
Alabar sarki, sa'a ma. Wannan karan za ka ji sakamako mai kyau.
Sa'a ma sarki.
Na zauna ba tare da na roƙi izini ba.
Me ke tafe da kai?
Na zo mu yi mubaya'a ne domin mu haɗa kai da kai.
Na fahimce ka. Watan kana so mu haɗa kai mu aiki tare da kai ko?
Ƙwarai da gaske, ka yi gaskiya, abin da ya kawo ni kenan.
Ba zai yiwu ba.
Me yasa hakan ba za ta yiwu ba?
Dalili, mun haɗa neman matsayi ɗaya da kai, ni kuma burina a bina a baya, kai kuma kafaɗa da kafaɗa kake so ka haɗa da ni.
Ko ɗaya ba na kallon wannan, na san ka fi ni, shi yasa na zo wajenka.
Yayin da ka shiga jeji domin farauta, duk tarin karnukan da kake da shi sai ka iya jefa sanda kafin ta kamo ma naman da kake hari.
Mun kasance muna farauta guda, kuma na fahimci cewa karnukanka sun fi nawa ƙwarewa wajen iya kama naman farauta.
Wanda falali ne kai hamo gode ka kawai ka kama.
Wallahi cokali ya daga ƙarfin mutum. Wallahi cokali ya daga ƙarfin mutum.
Ina Madugu?
Madugu har yanzu bai fito ba.
Wai har yanzu? To lallai an samu matsala. Dan a dokar gidan nan duk mutumin da ya laifi aka kai shi ɗakin duhu to kwana ɗaya zai. Matuƙar ya wuce to tazarce zai yi.
Yanzu ya za mu yi?
Eh, yadda za a yi ba zai gagara ba.
Mu koma me da za mu ba da, ku duk abin da ake buƙata za mu ba da.
Ni ne dai na ce muku ba zai gagara ba. Za a san yadda za a yi. Zan je in samu yadi masta, ko me za a gama.
Mutane da dama suna aikata manya-manyan laifuffuka irin wanda kake yaƙi da su, kama da nasa fyaɗe da da yawa daga cikinsu. Kuma za a kai su gaban alƙali a yanke musu hukunci, ƙarshe kuma su zo gidan nan kuma su fita. Tun daga kan Asma'u mahaifiyarka, ban ƙara aikata kuskure irin wanda na aikata ba. Ita ma kuma ba a san raina ba, ba na aikata da mummunan manufa ba. Shaiɗanin abokina ne.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Number 2, nan Kiss Me Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu masu kallo na da sauraro na wannan lokacin, sunana Dr. Balarabe masanin jijiya. Shagona yana Sharaɗa Phase 1, daura da masallacin Juma'a na Sharaɗa a nan cikin garin Kano. A yau ina so muku takaitaccen bayani akan lalurar da ta shafi sanyi. Sanyi wani abu ne da ya kasu kashi-kashi. Akwai sanyin jijiya, akwai sanyin ƙashi, akwai kuma sanyin mara. Sanyin jijiya yana da alamomi kamar haka. Za ka ga mutum yana samun zafi a ƙarƙashin tafin ƙafan shi. Idan ya tafiya daga nan zuwa nan sai ya tsaya ya huta, ko ka ga mutum yana tafiya takalmi ya saɓule da ƙafan shi ba tare da ya sani ba. Ka ga mutum wajen ibada yana tsuguno da ƙyar, tashi da ƙyar. Sai ga wani kuma sanyin idan ya kama jijiyoyin shi yana magana bakin shi yana karkacewa ya koma gefe ɗaya. Kaɗan daga cikin alamomin sanyin jijiya kenan. Sanyin mara kuma shine wanda yake kama namiji kuma yana kama mace. To shine za ka ga namiji yana fitsari yana jin zafi, ko bayan fitsarin yana fitar da farin ruwa ko fitsari da jini, ko kuma ka ga yana samun ƙaiƙayin matse-matsi ko gabaki ɗaya jikin yana mai ƙaiƙayi. Sai ga namiji ba zai iya amsa sunan shi a ɗa namiji ba, yana saurin inzali wajen jima'i, za ka ga al'aurar ita da kanta ta ƙanƙance. To wannan alamomi kenan na sanyin jijiya a jikin ɗa namiji da dai sauransu. To kuma a jikin ƴa mace suna fuskantar ɗaukewar ni'ima, ba sa samun ni'ima. Za ka ga suna bayan fitsari su ma suna fitar da farin ruwa, suna samun ƙaiƙayin matse-matsi ko ƙaiƙayin jiki. Sai ga baƙonsu na wata-wata yana musu wasa. Wani lokacin ma za a yi tunanin ko an samu rabo ne, kuma ba rabo ba ne ba. Muna da na'ura na zamani da muke gwaje-gwaje da shi domin tabbatar da abin da yake damun ku kafin mu ba ku magani. Kamar wannan, shi wannan maganin shine Staywell. Wannan Staywell magani ne na lalurar sanyi mace ko namiji. Sanyin mara da yake damun mace ko namiji. Shi wannan magunguna muna ba da shi, ana shan shi da ruwan zafi ko ruwan ɗumi ko kunu. Za a sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma, insha Allahu za a samu dacewa.
Kamar wanda yake aikata wani babban abu.
To ka san yadda za
Ya zai? Sun to?
Ka san me za a yi? Aikin mu ya haka. Yanzu ta fara tsoron mu.
Wanda shi ne shaɗanin. Na san da cewa aikinta ne yake bibiya ta. Shi yasa na ci gaba da zama a nan domin karɓar hukuncin da ya fi dacewa da ni. Rayuwa ta bata da wani amfani, na fita ma na ci gaba da rayuwa baya da wani amfani. Na cutar da ku, Jabir. Na cutar da ku kai da mahaifiyarka. Bayan wannan abin da ya faru, sai na dawo cikin birni, na shiga harkar siyasa tare da ni da wannan azzalumin abokin nawa. Sai kuma Allah ya mun nasibi, ban kyamace shi ba, na jawo shi, wanda a ƙarshe shi ne sanadiyar shigowa ta gidan nan, ba domin komai ba sai domin dukiyata. Burinsa shi ne ya yawon gaba da dukkanin abin da na mallaka. Mun kai kamar kimanin wata 3 ba ma waya da shi, baya nema na, nema kuma ba na neman sa. Daga sannan na da tabbaci a raina jin cewa Ubangiji ya turo ka gidan nan ne ba domin komai ba sai domin na sanar da kai wannan gaskiyar. Kai jini na ne, ban damu da ka ɗauki fansar da kake nema a kaina ba, amma ina da roƙo guda ɗaya a matsayina na mahaifinka. Kada ka bar wannan azzalumi ya ci gaba da rayuwa. Duk yadda za ka yi, ka ƙwaci dukiyata da take wajensa. Na ban muku ita halak malak. Ni kuma duk hukuncin da ka ɗauka a kaina, ba kai kuskure ba, Jabir. Baba.
Wai kai da ake wa kallon mahaukaci. Kuma na ji wai ko soyayya ce ta kakanan, me dalilin da yake faruwa, me yake faruwa, me kai a kakanan gida?
A dalilin wata budurwata ne. Ka san kowace soyayya da yadda kake faɗaɗa ta. Ita kuma ni ba ni nake zuwa ba, ita take zuwa har gida ta same ni. A dalilinta har sai da na kashe matar babana.
Kai, matar babanka kuma?
Me kunnen kai jiya ma.
Allah, nan gayan ya fi mu ta gadaranci. To me bambancin matar uba da uwa?
Duk asawa ce.
Ya bazar da asawanyarsa. A faka a saurara, shara ba yau. Ina jin ka.
Kama Alhaji Mansur shine firayoritin abin da ya kawo mu.
Dare da rana, safe da yamma, tunaninku da motsinku ya zama akan haka.
Allah ya taimaki saraki.
Wai, ɗan Sokoto.
Na san kana iya aiki biyu lokaci guda.
Nawo. Shi Madugu kama shi abu ne mai sauƙi tunda muna guri guda, aka bazar da shi ma abu ne mai sauƙi. In dai na bazar da Alhaji Mansur, to matsalar ta zo ƙarshe. Kowa a cikin ku sai na fitar da shi. Kai Duguja, dalla ana magana sai zane-zane kake. Nema magana kana ci gaba da wani.
A wuce oga.
Banza sa maka. Kai wai tsaya ma. Ka yi shekarar ka nawa a gidan nan? Saboda ban manta batun wani lokaci da kuka je ka ci wayar matar sojoji a Falaza. Suka taho suka ragargaje ma ƙafofi. Tun lokacin ni na zaci ma ka baje.
Shekara ta 3 a cikin gidan nan.
Wanne laifin ka sake aka kawo ka?
Matar babana na bugawa wuƙa.
Oh, lalle shaggu na ƙauye.
Duguja, lalle sa maka ne kai. Kishiyar babarka fa babarka ce. Lalle baka da. Kai, dawo, ina za ka? Aikin ba kai fa.
Ai ni ranar ɗaurin aure ne na ɗauki wuƙa na bugawa limamin a ciki.
Oh, limami mai jan sallah kai. To, rahama ta Ubangiji ce, amma dai Gimba kai da sauranka. Limami za ka bazar mai jan mutane sallah fa. Kai Duguja. Duguja, wawa ne kai. Bari in tuno ma wani jahilci da ka taɓa yi. Lokacin ana rigiman nan ta Fulaza, ka samu zakara, ka yanka zakaru sun kai 30, ka zazzage su a bakinka, ka zuba audu wajen kwalaba tara, wai kakka ji zafin duka ɗan wahala, suna karya ma ƙafa caji ya sake ka. Ɗan Sakkwato, ana ji, a san Gimba jahili ne, wawa ne. An karya ma ƙafa ma amma bai natsa ba.
Yaro na, ka yi alƙawari?
Madugu.
Na yi alƙawari, baba. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
Masha Allah. Dila, baka ji abin da suke tattaunawa ba?
Sarki, ban ji komai ba, saboda a nesa suke, amma na tabbata da Madugu suke.
Sarki, Sale Gandiroba na fuskanci mayen kuɗi ne, me zai hana mu haɗa kai da shi?
Dar, maganarka tana reta. Sarki, a duba.
Kai ku gaya masa Madugun ya iso. Hayya mana. Me gurin ya iso, ni ne Madugu. Kai hana wargi sago da karta san karɓa wani janyi. Ni namijin maza gumbar dutse. Bamba, bamba. Wallo, wallo mugun sawu. Hayya mana.
Kogon dutse ko taɓa ni sai ya rushe, su zumburo ku basu su kawo buhun kaya na wuce wawa. Madugu, madugu, madugu ne ni. Hayya mana. Madugu, madugu, madugu ne ni. Hayya mana. Madugu, madugu, madugu ne ni. Madugu, madugu, madugu ne ni. Ku gaya masu madugun ya iso, kururuwar maza sa gudu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata Waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku, za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan, ka je nan, baka samu biyan buƙata ba. Ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama, kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Halo? Yanzu nan na fito daga ɗakin du. Gabaki ɗaya ka duk bayanan da muke buƙata sun kammala. Ya labarin Lucas?
Duk wasu bayanai da kake buƙata ta zo ta tare da su.
Da kyau, yayi. Ni kuma daga nan abin da zai yi, zan fara haɗa ma'aikata waɗanda za mu fara aikin tono. Ba matsala, komai daidai.
Na gode.
Guys, get ready to start the work. Mun kusa barin gidan nan.
Ku gaya masu madugun ya iso, kururuwar maza sa gudu, ni ke sa maza su yi gudu. Madugu, madugu, madugu.
Mai martaba, ɗazu mun yi wata shawari fa baka nan. Kai gaya masa yadda muka yi.
Allah ya taimake ka. Shawarin da muka yanke shine me zai hana tunda mun ga kowa a gidan nan ƙoƙarin haɗa kai yake da Madugu, mu ma mu.
A'a fa mai martaba, gandurobobin gidan nan da jajayen wuyan gidan nan duk fa sun je sun haɗa kai da Madugu. Matuƙar fa baka yadda ba.
Kidan laure. Nan zuwa kuka je kuka shirya kitimar ku za ku zo ku haɗin kai ku.
A
Duk na kina ci uwar ku iskanci wallahi. Kan ku ga iskanci. Kai ni kun san me tsakanina da shi? Shi ne fa sanadiyar zuwa na wannan jahilin gurin. Da wata ba idan ina tuna abin raina yana ɓaci. Wata banzai yayata kawai saboda na yi kidnapping ɗin wata ƙanwasa aka haɗa min wannan makircin da shigo nan. Kuma shi ne za ku zo kuna za ku haɗa kai. Allah ya tsine muku kun fasa.
To shi kenan mai martaba. Matuƙar ba za mu je mu haɗa kai da Madugu ba, to gaskiya ni zan raba hanya.
Aha, idan kai ka faɗa dama na daɗe da sanin cewa za ka ci amana ta. Dan shegiya. Kai to kai dai na san da kai aka sha gwagwarmaya aka ci kwarbai ka ci kuɗi ba ka ci amana ta.
To shi kenan, tun da aka zaɓa mai martaba, lalle ku za mu raba hannu, tun da shawarin da nake baka baka ɗauka. Za mu raba hannu a gidan nan. Zan je in samu su Madugu.
A'a fa. Ba za a yi. Allah ya taimake. Ba za a yi haka.
To. Me mafita?
Ku bari zuwa anjima sai mu samu mu ɗan ƙara tsebantawa.
Mai martaba, shi yasa nake yin kana karɓan shawari.
Allah ya kawo. Ai na ji abin ya da kin zuciyata.
Ai mu je a haɗe.
Ba komai.
Kai shege ne.
Eh eh?
A'a, ba fa zagin ka ne ba, yaban ka nake yi.
Allah ya tsine ma. Allah yanzu ka sha wannan.
Allah ya taya maka.
Ta ina ya kamata a ce mun fara ne?
Kicin.
Ban ɗaki.
Ban ɗaki?
A ina ganin sai dai gurin gyaran mota.
Su kaɗai ne da keɓaɓɓun gurare a gidan nan.
Madugu.
Salamu alaikum.
A'a.
Allah ya bar sarki. Allah ya ƙara maka lafiya mai daraja.
Allah ya sarki.
Ran sarki ya daɗe.
Mai kanti?
Allah bar sarki.
Mai martaba. Me ya faru kuma?
A zahirin gaskiya mun je kala alkhairinka, ko in ce mun fahimci halayenka kyawawa da ɗabi'unka na gari.
Madugu.
Kana da tausayi da adalci, ko ba haka ba ne ba?
Wannan haka yake.
Wannan dalilin ya sa muka ga ya dace mu lallaɓo, mu zo mu nemi gafarar abin da muka aikata ko?
Wannan haka yake sarki.
A yafe mana. Dan Allah a yafe mana.
Madugu.
Kuma Gabza ya same ni ya karanta min hidindimu da tarin alkhairan da aka yi masa. Na jinjina sosai matuƙa. Dan Allah ya yafe mana mai martaba. Alaban Madugu.
Shikenan.
Allah sarki. Allahu akbar. Allahu akbar.
Dukkaninmu 'yan fursuna ne. Kawai dai abin da za mu yi ƙoƙarin yi shine kwatanta yi wa juna adalci. Zan samu lokaci sai mu zauna da ku.
Za mu yi maka duka.
Kuma ku jinjina mana ai iska ana wannan. Nan yake ya kan gama wannan da Allah ke jinjina.
Ku dai nake sani.
Ha? Ba na sai irin wannan so kuke kai. Ha?
Ba damuwa.
Allah ya bar sarki.
Shikenan.
Allah ya bar sarki. Mun gode sarki. Mun gode. Mun gode sarki.
Kuna ji yau ba waƙa, yau tatsuniya za mu yi ta Gizo da Ƙoƙi. Ga ta nan, ga ta nan.
Mu ba Allah yunwa muke da Allah. Mu ba yau ko abinci ba a kawo mana ba kuna mana.
Ku ce ka samu guri ka je ka zauna. Ce ka je ka samu guri ka zauna.
An gama, zan samu wa kaina ai.
A magana ake ma ba ne?
Ba ka riga ka kawo ni ba.
Kai. Kai! Ya haka? Ka shigo mutane ɗaki ko sallama ba kai ba, laifin me kai aka kaka ne eh? Ka san fa ni ce sarauniya a cikin ɗakin nan. Duk wanda yake a ɗakin nan a ƙarƙashi na yake eh. Wallahi. A'a, kai baka da tarbiyya ne? A'a! Ya haka? Me kake nufi?
Ai, kana kallo na ne. Tashi ka fita. Ba kala ta bace kai, tashi ka fita. Kai ma dariya kake neman yi. Ƙara gaba, ba ku yi min ba a cikin gurin nan. Ba ka ji. Kai! Komo nan. Kai kuma koma nan. Kai, nan za ku koma. Hukunci ga wanda ya zauna daidai, idan ka saɓa, ni ma in saɓa ma.
DSP, ina jin ka.
Guguwa ka gifta taron maza ka watsa, iska kake ko ina ka so ka ratsa. Gadon kaya ka girma a hau a rintsa, kaga ciwon idan da ke sa idan magauta kwantsa. Da biɗar baki to ya babbaka nasa, gumurzun maza marmari daga nesa. Gwani na Madugu, kowa ya riƙe nasa, bishi sannu in kana so kwanakin ka su yi nesa. Madugu, dugu, ha, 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 Madugu, dugu, ha, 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 Madugu, dugu, ha, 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 Madugu.
Kai ku gaya musu madugun ya iso. Hayya mana. Me gurin ya iso, ni ne madugu. Kai hana wargi sago da karta san karɓa wani janyi. Ni namijin maza gumbar dutse. Bamba, bamba. Wallo wallo mugun sawu. Hayya mana.
Gobe za mu je wankin banɗaki.
Bukin biri a kogon dutse, ko taɓa ni sai ya rushe. Su zumburo ku ba su su kawo, buhun kaya na wuce wawa. Madugu, madugu, madugu ne ni. Ni ne uban zuga. Madugu, madugu, madugu. Kai kar ka yi wasa. Madugu, madugu, madugu. To arda arda ba ne ba wasa. Ni ne mai jan zuga.
Ina tabbatar da adalci nan doron duniya. Madugu, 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 madugu. Sai da na bi ku ta lallami kan na ɗauki makami.
Mun riga mun gani, ba mu.
Babu wani ɓoye-ɓoye da za ka yi mana, kawai ka ba mu.
Ke duniya, ke duniya, ke duniya.
Please get out from my life. Get out! Nonsense. Text na maki 20. Text na maki 20, minti 30.
A'a. Wannan a jawo ne yake mana tsaki ne.
Mai gidan ce.
Gara kenan.
The world is the most difficult place to live in, and the people living in the world are the most difficult creatures to live with. The makers of Watarga, Halifa Investment Nigeria Limited, bounces back this time with an amazing series. Ke Duniya.
Ni fa na ce miki zan ɗauki mataki.
Ko? Ka dala ni dakata min. Ba da kai nake magana ba.
Ai ki ƙyale ta. Idan babba bai ji kunya hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunya tutsu ya kada shi ba.
Rufe ta da duka ma zaki ke.
Ke Duniya.
Ke duniya, ke duniya, ke duniya, ke duniya.
Me kuke so na yi muku da har za ku min wannan abu?
Ita nake so ki taimaka min ta yadda zan mata ɗauka amarya.
Eh mana, ina nufin ki je ki bashi kan naki kawai, ba ni abu.
Ki dube shi fa, wani ƙazami da shi. A hakan ne zai ce wai mu zagaya? Ina za mu zagaya a nan wuraren?
Ke duniya, ke duniya, ke duniya.
In this life, people are illogical, unreasonable, and self-centered. Ke Duniya. In this life, the bad ones are celebrated while the good ones are ignored. Ke Duniya.
Ita ce dukiyar mahaifinmu ya tsone wa ido, amma ni ko da ita ko ba ita zan ci gaba da rayuwata.
Gaskiya ne, fitsararriya mara kunya.
Ki da Allah kake wa mutane rashin kunya, sai in kwakwada miki mari.
Kuma me haɗin kifi da kaska?
Ga duk wayan kuturu sai an ci ladansa gurin yin aski.
Ke Duniya.
Ban gane ba, Alhaji.
Kuskure yanzu ka fara shiga cikin shi. Kaddara babu wacce ba za ka gani ba, tunda har ka yadda kai mai gayya kuskure.
Ba zan yi ba ba. Dan Allah kar ka sani in sake ne, ba zan yi ba wallahi. Wallahi ba zan yi ba wallahi.
Ke Duniya. Executive Producer Halifa Abubakar Kofar Wambai. Producer Nazir Dan Hajiya. Story Halifa Abubakar. Screenplay Maji El Hajjaj, Nabila Rabiu Zango and Yahaya S. Kaya.
Da kin sake kin mare ni, da kin yi mafi girman kuskure a rayuwarki ta duniya. Har sai kin yi da na sanin me yasa a sawanyarki ta sintiloki. Ne za ki mara? Da hannunki bai sake yin aiki ba. Kun san me yasa ta cinye duka?
Ai idan fitsari banza ne, to ka za ta yi ma.
Ke Duniya, the series, directed by Ali Gumzak Saka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam, wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimna'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina, muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin.
Uban tafiya, taka da lafiya, ka kau da maza gashi kana zaune lafiya, ka yi jan wuya, ka ci lafiya, dole ta sa aka kira ka uban tafiya. Ai gaba mana da gabanta, bari ba shagiya bace da ubanta. Ramin kura daga ita sai ya yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta. Guguwa ka gifta taron maza ka watsa, iska kake ko ina ka so ka ratsa. Gadon kaya ka girma a hau a rintsa, kaga ciwon idan da ke sa idan magauta kwantsa. Da biɗar baki to ya babbaka nasa, gumurzun maza marmari daga nesa. Wani na madugu kowa ya riƙe nasa, bishi sannu in kana so kwanakin ka su yi nesa. Madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, madugu, dugu, ha, ha, ha.
Go Record.
Madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, madugu, dugu, madugu, dugu, madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, ha, ha. Uban tafiya, taka da lafiya, ka kau da maza gashi kana zaune lafiya, ka yi jan wuya, ka ci lafiya, dole ta sa aka kira ka uban tafiya. Ai gaba mana da gabanta, bari ba shagiya bace da ubanta. Ramin kura daga ita sai ya yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta. Guguwa ka gifta taron maza ka watsa, iska kake ko ina ka so ka ratsa. Gadon kaya ka girma a hau a rintsa, kaga ciwon idan da ke sa idan magauta kwantsa. Da biɗar baki to ya babbaka nasa, gumurzun maza marmari daga nesa. Wani na madugu kowa ya riƙe nasa, bishi sannu in kana so kwanakin ka su yi nesa. Madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, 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 madugu,